Na farko za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da a wannan dare kusan misalin ƙarfe 1 saura wannan jirgi ya sauka da ɗalibai, jirgi na farko na sojojin sama, jirgi na biyu kuma na wannan kamfani na Air Peace. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai yadda muka ga ƴan uwanmu sun dawo cikin garinsu ko cikin ƙasarsu. Yawancin waɗanda suka dawo ɗalibai ne. Akwai ɗalibai Kano, akwai wanda iyayensu suka kai su, akwai wanda gwamnatoci suka kai su, akwai wanda suka kai kansu, da kuma wanda mu irin masu ɗan ƙaramin abin hannu muka kai su. Tun daga lokacin da aka fara rigingimun nan hankalin mu a tashe yake ƙwarai da gaske cikin watan Ramadan. A wannan lokaci muka yi ta taɓa alli da dukkanin hukumomi. Muna ta magana kusan kullum, idan ba mu magana da shugaban hukumar NEMA sau da yawa ba mu yi sau 10. In minista ta humanitarian ba mai magana da ita ba sau da yawa mai sau 5. Haka muke ta taɓa alli ga shugaban kwamitin kula da ƙasashen waje na majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, Honorable Buba, a kan yadda za a yi waɗannan bayin Allah su fita daga cikin wannan masifa da Allah ya saukar a wannan ƙasa ta Sudan, su dawo cikin 'yan uwansu da abokan arziki. Abu ne mai wahalar gaske wanda idan ƙasa ta shiga cikin halin rigima, ko da kuɗin za a tura kai umarnin ma da gwamnati za ta nema, a wurin wa za a nema? Ƙasa can a rikice take. Ni a fahimta ta is a collective responsibility, domin shi ambassador nauyi ne na kowa. Shi shugaban ofishin jakadancin Najeriya da ƙasar Sudan, ai tun daga ranar da aka fara abin nan da shi ake yi. Amma dai wala Allah maganar yadda ba mu tura kuɗi ba aka tura wa ba mu sani ba. Amma abin da muke fahimta shi irin maganganun da muke da su a kullum na halin da waɗannan ɗalibai suke ciki al'ummar Najeriya ba ƙaramin al'amari ba ne. A ƙarshe dai bayan an ɗebe su an samu matsaloli da masu motoci, aka kai su bakin boda, ƙasar Egypt ta ce ba za a shiga ba. Shi ma sai da aka daɗa bin wata sabuwar hanya wajen neman izini na yanda za a ƙyale waɗannan mutane su shiga. Da yawansu ba su da fasfo saboda kafin nutsuwa yaƙi ake yi. A taƙaice mun gode ma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sada mu da fuskokin waɗannan bayan Allah. A matsayin ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ɗalibai na da wanda ba ɗalibai na ba da ƴan Kano duka ƴaƴanmu ne da ƙannenmu da kuma yayyunmu waɗanda suka girme mu. Amma a cikin ɗalibai na wanda ni na kai cikin abin da Allah ya bani, wanda shekarar su huɗu, wasu suna shekara ta ƙarshe, wasu suna shekara ta uku, wani suna shekara ta biyu, wanda tare muka fara lokacin da Najeriya a wannan shekarar muka fara ina aiki su kuma suna Sudan. A cikin wannan ɗalibai nawa na ga wurin guda 10 wani a cikin wannan jirgi da ya sauka. Kuma za mu ci gaba da sa ido kamar yadda iyayensu za su tsaya su tabbatar da cewa rayuwarsu ta dawo daidai. To mu ne iyayensu, za mu tsaya mu ci gaba da maganganu da dukkanin wanda ya kamata. Bayan sun dawo mu tabbatar lafiyarsu ya take, yaya kwakwalwarsu take, yaya matakin karatunsu yake. Shikenan an daina a waccan makarantar, ya za a tabbatar script ɗinsu can za su koma, wata ƙasar za su koma, a nan za su zauna? Saboda mutum ne ya yi tafiya, ya taka, ya taka, ya kai shekara 3 yana abu ɗaya, sai kawai aka ce ƙasar ta shiga cikin halin rigima, wanda a matsayina na shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na san yadda ƙasa take faɗawa rigima da yadda ƙasa take shiga yaƙi da halin da ake ciki. Abu ne wallahi daga lokacin da aka fara abin nan ba na iya bacci. Na shiga cikin tashin hankali, na shiga cikin damuwa, kuma duk wani uba da yake da hankali, yake da wani nasa da yake wata ƙasa yake cikin tashin hankali, to ya kamata a ce ya shiga cikin damuwa da zai ta addu'a da yin duk abin da ya kamata wajen Allah ya kuɓutar da mutanen nan, ko ba za mu ci gaba da bacci ba. Daga matakin majalisa 'yan kwanakin da ya rage, a matakin Najeriya da kuma matakin Kano.
Abin da ya kamata mu je mu layi.
Matakin halin
Wannan ya gama ya sallame.
Sai Muhammad, Muhammad, ku bi mana layi. Ku kama mana layi. Eh, ya faɗa ya ce mu je mu kama. Honorable, ya za a samu a masa magana a ɗaliban wani magana? Eh? Na? Ok. Na ga wai suna ta tambaya a kawo bring yawa. So mu gani.
Ina ma ku dinga faɗar sunan ku, kuma faɗi sunan ka.
A'a, sunana Sadiq Muhammad daga unguwar Yakasai, ɗaya daga cikin ɗaliban Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
A ji wuya? Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku biyo, ku biyo nan.
Sunana Muhammad Abdulrahman Lamin daga unguwar Koki, ɗaya daga cikin ɗaliban Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. To alhamdulillah, muna Najeriya yanzu, Abuja.
Dan Sadi.
Sunana Salahuddin.
Ki sauri ka tuwo Dan Sadi. Ka gama?
To sai kai ko?
Eh, karka.
Sunana Muhammad Yusuf Muhammad, ɗaya daga cikin ɗaliban Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Allah da mu lafiya yanzu ga
Suna da cewa ba a nuna musu. Ok. Gani, gani. Yi magana. Me sunanki? Daga ina?
Daga Kano.
Ɗalibar wa?
Ɗalibar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Ok, yarinyar daɗi? Kina jin daɗi yau ki ga daɗi?
Sosai, na gan shi.
Alhamdulillah.
A kifa. Eh. Safiyawa. Daga ina? Ki buɗe baki ki magana, ana kallon ki ne duniya. Daga ina?
A'a.
Unguwarku. Ɗalibar wa? To yanzu ya ke ji? Saboda me?
Ta ga daji ko?
Yarinyar daɗi, yarinya, yar daɗi. Eh. Adi. Adi. Me sunanki? Maman Teddy. Ke? Live ake yi. Suna tambayan ɗaliban Sha'aban. Me sunanki? Adawiya Daudawa. I'm fine. Daga ina? Wace unguwa? Koki? Ɗalibar wa? To ya yake ji? To, masha Allah, masha Allah. Ke fa?
Yawa ake walai.
Duniya.
Wancan Instagram ne?
A wannan nashi ne ko? Eh, mutane suke ta tambaya nuna ɗaliban nasa, bring them on social media. Kin gane? So, me sunanki? Masha Allah, daga ina? Wace unguwa? Mamura? A nan ɗin, a nan Najeriya, wace unguwa ce? Ai, wayan ta ɗauki, tana neman ɗaukewa ne.
Wannan faɗa da ake yi a ƙasar Sudan, muna wa Allah godiya ga shi mun tare su, alhamdulillah, wasu sauran su ma suna kan hanya in Allah ya yarda. Muna godiya ga duk waɗanda suka taimaka wajen dawo waɗannan yara, sannan kuma muna godiya ga waɗanda suka ɗau nauyin wasu daga cikin ɗaliban kamar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda muka kasance tare da shi a nan wajen welcoming ɗin waɗannan ɗalibai. Da fatan Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya canja musu da abin da yake na alkhairi cikin wannan karatu da suka baro da wannan ƙasa da suka baro. Allah ya sa barowan ya zama musu mafi alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zai yi magana? Kai?